Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 36. Lotions masu tsada da tausasa fata ya shiga murzawa a saman lafiyayyar fatarsa. Oya, tashi ki je ki yi wanka, don tsari na bana bacci kusa da wanda yake tsamin dauɗa. Ba zan yi ba, idan kuma za ka min sai na ga. Ta faɗi tana murguɗa masa ɗan mitsilin bakinta mai kama da gidan tsutsa. A natsansa ya ci gaba da shafa mansa tare da sauran uzururrukansa. Babu tsammani kawai ta ji yayi sama da ita. Idanu ta zaro waje, cikin muryar in'inan da ta rasa ta ina ta gada, ta furta, "Ina ku maza ka kai ni." Ba abin da kika buƙata kenan ba, zan miki wankan ne. Ya faɗi kai tsaye cikin muryar nan ta no nonsense. Dukan ƙirjin shi da bai gama balle maɓallan rigar ba ta shiga yi. Tana mai faɗin, "Ni wallahi sharri ka min, Allah ba ca ne ka min wanka ba. Da girman nawa zan ce ka min wani wanka don mugunta ko don kawai zaka ci zalina?" Ta yi maganar tana sakin ajiyar zuciya. Taku yake yana sake kusantar bedroom ɗin, bai ko saurare ta ba, bare jin maganganun da take faɗi ɗin. Sai da ya dire da bathroom ɗin, kana ya shiga kiciniyar cire mata top ɗin da ke saman riga da wandon da ke jikinta na falla zorob. Kuka ta sanya mishi, tana faɗin, "Ka fita, ni zan iya. Ba na so, ba na so, wallahi ba na so." Ƙyale ta yi yana faɗin ya bata mintuna 30 ta yi sauri ta fito. Kai tsaye kaki na motar ya ɗauka yana fita. Cikin abin da bai wuce mintuna 30 ba sai gashi ya dawo hannunsa riƙe da ledoji manya guda biyu. Bai fi minti 10 da zama ba sai gata ta fito kamar ranar. Jikinta duka nannaɗe da fararen towel tamkar wata fatalwa. A wannan karon kam sai da sautin murmushin da ya saka ya fita don ya gaza ɓoyewa ne. Cikin danne dariyar kuma da ke son kubuce mishi ya furta, "Ko ma ki ɗauro alwala malama." Ko inda yake bata kalla ba bare yayi tunanin za ta tanka shi. Tsaye ya miƙe tsam yana nufar inda take. Ganin yayo kanta gadan-gadan ne ya sanya ta zurawa cikin wardrobe nata. Tana faɗin, "Wallahi da alwala na na ɗauro ma, tsaya ka ji." Wani lalataccen murmushi yayi yana komawa zaune. Sauri sauri take birkitar wardrobe ɗin. Cikin wannan muryar nashi ya furta, "Kina neman wani abu ne?" "Mm, na gan shi ma." Ta faɗi tana sake cusa hannunta don samun wasu kayan. Ganin bata samu ba ne ya sanya ta ƙoƙarin maida waɗanda ta cire. Ganin tana ƙoƙarin maida kayan da ta cire ne ya sanya shi dakatar da ita. Wasu riga da wando masu tsayi da tsantsi ya bata ya ce ta saka. Ganin kayan da mutuncinsu ne ya sanya ta yarda tana amsa. Baya ta juya masa, wandon ta fara zirawa kana ta zira rigar ta yadda bata yarda ya ga wani sashi na jikinta ba. Himar ya bata wanda ya zo mata har ƙasa. Kan dardumar da ke kallon alƙibla ya nufa yana mata nuni da ta biyo sa. Sallah ya ja su raka'a biyu bayan sun idare dafa saman goshinta tare da karanto addu'ar da Annabi ya koyar a daren auren ma'aurata. Da ke wancan karon yana ba a hayyacinsa ba ne, ya sanya hakan bata samu ba sai a wannan karon. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltuha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltuha alaihi. Daga nan sai sauran addu'o'i suka biyo baya. Nan ya shiga jera mata tambayoyi kamar yadda koyarwar Annabi take. Duka tana bashi amsar tambayoyinsa, bai same ta da tangarɗa ba ko ɗaya. Daga inda suke yi mika hannuwansa, gasassun naman ɗawisu da ya shigo da su yanzu da zafinsu ya buɗe musu. Tururin ƙamshi da daɗinsu suka bugi hancin Mira. Haba, sai ga Mira ɗinmu da haɗiyar wani irin mugun yawo. Da kanshi ya shiga ciyar da ita. Babu fulakon komai Mira ɗinmu ta zage ta dautsi namar ɗawisunta. Tana korawa da zazzafar madarar da su dama ba sa rabo da ita ko da yaushe. ‘Yar ƙaramar gyatsa ta yi tare da yin hamdala tana miƙewa tsaye, ta koma saman sofa abinta tana kwanciya. Sai da ya kammala, kana ya kawar da su daga wurin, yana maida su cikin firij ɗin da ke dab da ƙofar fita. Brush ya kamar yadda ita ma sai da ta yi kana ta kwanta ɗin. Saman lafiyayyen gadon da ke tsume ya kwanta. Cikin wani farin tattausan duvet ya sirka blue. "Mifra?" Ya kira sunan a wani irin nutse. "Na'am," ta amsa shi. "Dawo nan," ya faɗi cikin muryar bada umarni yana ɗauke duka fara'an kan fuskar shi. Fuskanta ta yamutsa tare da faɗin, "Ni wallahi kamar kan sofa zan kwana," ta ce tana mai sake gyara kwanciyarta da kyau. "Ok, za ta ishe mu ai." Yana sakowa a gadon. "Na shiga uku," ta furta tana zaro ido irin na marasa gaskiyar nan. Ko kafin ta yi wani yunƙuri har ya iso kan sofar yana shigewa cikin jikinta. Saurin tashi zaune na yi ina kakkare ƙirjina da hannuwana. Sai jin saukar hannuwansa na yi kan nawa.
Yana zame nawa hannun tare da mayewa da nashi soft hannuwa masu azabar laushi kamar na jinjirin da aka haifa yau. Wani kalar riko hannunsa na idona kamar za su faɗo ƙasa. Cikin wata matacciyar murya ya furta, "Sleep tight, baby." Ya faɗi yana kwantar da kaina saman ƙirjinsa. Ni sanyi ma nake ji. Na yi maganar duk don son na kuɓuta. "Oh," ya furta, kofin fuskanta ya yi da hannun shi. Hakan ya sa Mira zuba mashi idanu, ita ma tana kallon shi. Kasa ci gaba da kallon shi ta yi, tana sadda kanta ƙasa. Not saying anything. Sai dai ita kaɗai ta san irin halin da zuciyarta yake ciki, na tsananin bugun da yake mata, wanda ta tabbatar na tsoro ne. A hankali ya kai lips nashi saman nata, ya zaro harshensa da ke ƙamshin mouthwash ya ɗora saman tattausan lips nata. Yana ɗan lashe su tight cikin nutsuwa da sanyi. Lumshe idanunsa ya yi, tsananin feelings ɗinsa na ƙaruwa a kanta. Sai ya ɗago fuskanta gaba ɗaya ta yadda zai kalle ta da kyau. Yana nutse, duka hannayensa cikin lallausan gashinta, tare da zuba ma red lips nata narkakkun idanunsa. Yanda ya sake lasan lips nata ne ya sanya jikinta fara ƙoƙarin rawa. Sake shigar da ita jikinsa ya yi da kyau, yana jin ƙirjinta da babu komai na neman ƙarasa kashe sa da ransa, tare da ƙarasa kwance masa notukan kai. Ƙanƙame ta yayi, jin komai nashi na ƙarasa kwancewa. Fuskokinsu ya haɗe wuri guda, wanda hakan ya tilasta mata buɗe idanunta. Ba ƙaramin firgita ta yi ba da ganin yadda ƙwayoyin idanunsa suka sanja launi tamkar wani bugagge. Muryarsa a shaƙe matuƙa, tamkar irin wanda ya shawu sosai ɗin nan, ya furta, "I need Mifra and I love you, baby." Ya yi maganar da in'ina, jikinsa na wani irin tsumar da shi kaɗai yake jinsa haka jikinsa don matsanancin feelings. A nan kan sofar komai ya faru. Tun ina tunanin zafi da ciwon da zan ji, sai na ji saɓanin hakan yau, don san ba irin daren ranakun ranan ba ne. This kiss is not pie peace, but gently. There is no anger in it, no sadness, just love, lots and lots of love. Amma kuma, just like not dararen ranakun baya, it took away all my sense. Bayan komai ya lafa, idanuna a lumshe, ina cikin jikinsa a kwance lub, sai shakar wannan daddaɗan unique ƙamshinsa nake. Ni kaɗai na shiga tunani. Anya kuwa akwai namiji irin Yaya Kuwait yake kuwa? Don shi irin mazan nan ne, the man, that guy is fire in bed. A hankali ta ɗan cizi lips nata, tana sake cusa kanta cikin ƙirjinsa da babu riga, tana sake lafewa lub tamkar wata 'yar mage. A hankali wannan abin mai kama da ƙaunarsa ta ji kamar yana sake mata da baibayi a cikin duniyarta. "I love you, mwah," ta faɗi can ƙasan zuciyarta. Ji ta ya ja ajiyar zuciya tare da furta, "And I will love you for everything, Mifra." Ni ban ce komai ba ai. Ta faɗi tana sake kanene shi da duka hannuwanta. Daga nan wani kalan daddaɗan bacci ya awon gaba da ita a jikinsa. Tana ji wannan abin na sake baibaye ta. Washe gari Juma'a bai mayar da ita ba, duk da ƙoƙarin da ta ringa yi mai. Haka suka ƙara kwana abinsu suka sha ƙaunarsu, har zuwa wata washe garin da ya kama Asabar, kuma a ranar ne za su wuce Madina. Farkawanta kenan daga baccin da ya fisge ta, a hankali ta shiga ware lumsassun idanunta, sai kuma ta yi saurin komar da su da sauri, ganinsa babu riga a jikinsa, sai wani short ɗin guntun wando. Har yanzu ta kasa sabawa da ganinsa haka babu kayan arziki jikinsa, tana matsawa can ƙarshen gadon. A hankali ya sa kafaɗar shi ya makale wayar da yake yi, kana a hankali ya matso ta jikinsa. Cikin nutsuwa ya ɗan kalle ta, a hankali ya furta, "Irin idon Zina Warrior Princess gare ki, Mifra, yanda kike sarrafa su kuma tamkar yadda Deepika Padukone ke sarrafa nata. I love your gold eyes." Ya faɗi in sadly voice, yana shigar da ita cikin ainihin jikinsa da babu riga. Eh, lallai wuyanka ya isa yanka, dude. Wato da a ce ni tuzuru ne bani da mata. Kenan da sai ka haukata ni, ko me kake nufi? Tunda har zaka amsa wayata kana a irin wannan yanayin, ɗan iska kawai. Daga can ɓangaren mai wayar, Malik Taufik ya katse shi, yana rungumar Ashnur tashi jikinsa shi ma. Ɗan zame wayar yake yayi, don wallahi shi ya mamanta cewar waya yake yi da Malik Taufik ɗin. Datse wayar yayi, yana jan ƴar ƙaramar tsoka tare da birkito ta jikinsa, tana komawa kan kafafunsa. Ganin ya kafe wuri guda da kallo ne ya sanya ta kallar inda yake kallar. Saurin jan armless ɗin da ke jikinta sama ta yi, tare da ɓata face nata, tana ƙoƙarin sauka daga jikinsa. A nutse cikin sanyi da nutsuwa, ya sanya hannuwansa yana zagayo ƙugunta da shi, ɗaya kuma ya saƙalo wuyanta yana matso da fuskanta dab da nashi. Ƙamshinta ya sake shaƙa, yana buɗe idanuwansa da suke bayyanar da abin da yake ji a zuciyarsa a kanta. Hannunsa ya saka ya juyo da ita yana kallon kyakkyawar fuskarta da ta kasa ɗagowa ta kalle shi, saboda yadda take jin ƙirjinta na bugawa na tsoron ta buɗe ido ta kalli abin da zai kusa tafiya da numfashinta. Wani kalan lasar fatar wuyanta ya yi, wanda hakan ya tilasta ta buɗe idanunta da suka tara ruwa suke gab da zuba.
Idanuwanta da yake jiran ta ɗago ya kalla ta buɗe a kansa. Yar, ya wani ji tsikar jikinsa sun tashi. Wani mayen feeling nata na neman fasa kansa. Kallon cikin ƙwayar idanunta kaɗai kashe shi hakan yake yi. Kallon da ya sakar masa wani mayen feeling ɗinta sabo. Sake lasar fatar wuyanta ya yi still. Wani kallo ta jefi fuskarsa da shi, wanda ya sanya idanunsa yin lu tamkar wanda zai sume mata. Wata fitinanniyar ajiyar zuciya ya sauke tare da rintse ido, ya buɗe yana sake shigar da ita jikinsa. Ya rungume ta ga baki ɗayanta. A hankali yana jin zuciyarsa kamar za ta fashe akan mayan abin da ke ɗibansa gare ta. Ruwan da suka cika idanunta suka sanya mata ƙyallin idon ne ya gangaro ta gefen kwarmin idonta. Kwafin fuskanta ya yi tare da matse ta jikinsa. A hankali cikin nutsuwa ya kai bakinsa kan kunnenta da wata lafiyayyen murya mai wani irin sautin da ya saka ta rintse idanuwanta da ƙarfi tana ƙanƙame shi. Kin san illan da waɗannan idanun suka haifar min kuwa? Kin san tun yaushe waɗannan launin idanuwar naki suke illata rayuwata, Mifra? Ya faɗi yana kasa ci gaba da kissing nata. Ya sake ta a hankali yana ƙin kallon idanuwanta saboda kashe sanda idanuwan ke yi. Kan lips nata ya ɗaura bakinsa yana ɗan jujjuya nashi a hankali tare da gangaro da hannuwansa saman wuyanta yana ɗan shafarsa kaɗan. Sake mutuwa jikinta ya yi. Kanta ya tsaya daga tunanin komai bayan rintse idanuwanta da ta yi. Tana jin yadda bakinsa yake haɗe har lokacin yana kissing ɗinta cikin wani irin sanyi da fitinannen yanayin da yake sake rikitar da tunaninta. Wuyanta ya yi ma wata shegiyar shafa yana mai da bakinsa wuyan. Ya ɗaura lips nashi ya yi wani kalan kissing ɗinsa yana gangaro da kansa kan ƙirjinta da yake kalla kafin ya buɗe gaban rigar a hankali. Fatar ƙirjinta da mu Najeriya kai tsaye da fara za mu kira ta, sai dai su a can kai tsaye chocolate color za su kira ta, wanda tsananin hutu da hutu da lafiya ta fara bayyana tare da murjewa, ya bi da wani kalan shegen kallo. Kansa da duka sassan jikinsa na neman zarewa wajen gaza control na kasa sarrafa kansa. Wani numfashi mai ɗumi ya fesar yana kife kansa akan tsakiyar ƙirjinta, yana zagaye ta da duka hannuwansa, yana ƙoƙarin sarrafa numfashin da yake son zai bar jikinsa. Ɗago hannuwanta da ƙyar tana ɗorawa akan hannuwansa da ta ji suna rawa, ba tare da ta iya ɗagowa ta kalli cikin idanuwansa ba. Ita ma nata jikin na ɗan soma samun ɗumi. Lallausan tafin hannunsa ya sanya ya zare nata yana zuba mata. Fitinannun idanunsa da suke a janye ya ware a kanta. Cikin wani irin mayataccen salo ya yi kissing na eyelashes nata. Ƙara narkewa a jikinsa ta yi. Abin da take ji a kansa ita ma na wujijjiga tunaninta. Shanyayyun idanunta ta zuba masa, tana ma rasa me ya kamata ta fara masa. Sai kawai ta ji ruwan wasu hawaye masu ɗumi sun shiga sakko mata, suna bin saman fuskarta. Wani irin shigar da ita ya cikin jikinsa tare da ɗora bakinsa kan idanunta, yana bi yana lashe ruwan hawayen da duk ya zubo mata, tare da ware tsumammun idanunsa a kanta. Yana kallon tsananin tarin ƙaunarsa a cikin tsakiyar ƙwayar idanunta da babu ƙarya. Kallon da yake mata ne ta kasa jure masa, saboda tsuma da idanun nasa ke yi da wani irin yanayi mai wahalar fassarwa. Shi ɗin ma itan yake kalla, ganin kallon da take yi masa ne ya sa shi ɗan lumshe idanunsa tare da buɗe su a lokaci guda. Wani kasalallen wutar abin da yake ji a kanta na sake lunkuwa a kanta. Sunanta ya kira a kasalance. Idanun da ruwan hawayen ke zuba ta sake zuba masa tana mai kallon chest ɗinsa da ke a bayyane. Sai kuma ta yi ƙoƙarin haɗe yawun da ya tsayar mata a maƙoshinta. Abu biyu na tsigar mata, tsoronsa da kuma abin da take ji a kansa, saboda ganinsa da ta yi babu riga, ya sanya ta jin tsananin feelings nashi ga kuma tsoro. Idanunta ta runtse tare da ɗora bakinta saman chest ɗin nashi, tana sakar masa wani fitinannen sumba. Wani irin jan numfashi ya yi tare da fitar da wani irin sauti game da zaro tongue ɗinsa a hankali, ya lashi lips ɗinsa, domin sosai kiss ɗin ya shige shi. Wani kalar runguma ya mata tare da soma birkita tunaninta, domin wasu irin zafafan abubuwa ya shiga aika mata masu wuyar fassarwa. Romance nata yake idanu rufe, sosai abin da yake mata ya yamutsa kwakwalwarta. Daga hakan, fagen ya koma iyaka na masu yaƙin ƙasa da ƙasa. Few minutes. Vibration na wayar shi shi ya farkar da su daga ɗan barcin da ya ɗebe su ba da jimawa ba. Ɗan cizon lips nashi ya yi, wanda hakan ya zama kamar habit ɗinsa, yana jawo wayar. Sunan Um da ya gani ne ya sanya shi ƙarasa tashi zaune yana manna wayar da kunnensa. Gaga, me kake yi ne wai da har yanzu baka kawo ta ba har sun tafi? Wani ɗan murmushi ya fesar tare da duban agogon da ke bedside, kana ya furta um a ɗan shagwaɓe yana matse hannun Misra da ke cikin nasa. Kana ya furta, zan kawo ta amma tomorrow. Umarni na baka ba shawara ba. Gaga, a yau duk dare nake son ka shigo Madina, okay? Daga haka bata sake tsayawa sauraron sa ba, ta datse kiran. Kyakkyawar farar fatar shin ya ɗan motsa alamar bai so hakan ba. Gashi barci take kuma bai son ya tashe ta. Don haka ya ƙyale ta ta yi barcinta, duk lokacin da ta farka sa tafi kawai. Sosai ta yi barci mai rai da lafiya, tana farkawa ya ɗauke ta, wanka ya mata.
Duk da ita har yanzu ta kasa sabawa da shi don tsananin kunya hakan ke bata. Sai dai kun san mazan Larabawa su ba kunya gare su ba akan matayensu, shi yasa komansu suke yin shi kai tsaye, babu kunya babu komi. Ga su kuma da masifan son mata kamar tsiya, shi yasa suke zamewa matayensu tamkar bayi inda za su samu abin da suke so su ma. Bare kun san su da masifar ƙaunar Black Nigeria. Bayan sun fito ya shirya ta, shi ma ya shirya kansa, ita dai sai aikin sun ne kai ƙasa take. Daga nan sai da ya ja su sallar isha'i tun da dama lokacin ta yayi. Kasancewar ba su da matsalar komai, a daren suka bi jirgin Madina. Kafin su sauka har yayi waya an kawo masa mota, kasancewar inda yana tare da Mira bai son kowa ya ja shi a motar. Gaba ɗaya ko ina na jikinta a rufe yake, daidai da ƙwayar idonta baka isa gani ba. A hankali wata babbar mota ƙirar Bugatti Tylon GC ta yi fakin tsakiyar compound na masarautar. A natse ya ware gajiyayyun fitanannun idanunsa, hasken bulbs ɗin da ya ɗauke idonsa ne ya sa ya ja ya lumshe idon tare da ɗan taune jajayen labbansa masu taushi kaɗan ba da yawa ba. Wani zazzafan numfashi ya fesar ta bakinsa, ganin yadda jerin Feri Miyan suka zagaye motan shi. Cikin wancan ainihin harshen su juyayye suke jero kirari ga shi da Mira da take kwance kanta a damtsen hannunsa. Hankali kwance take kwasar baccinta, rai fes tun daga airport ɗin kuwa. Cikin wannan ƙasaitar da izza ya ɗan zame kansa kaɗan gudun kada ta farka ya fita a motar. Da hannu ya musu nunin da su je kawai don ba wai ƙaunar ihun nan nasu yake ba. Su kuwa da kallo suka bi shi, ganin shi kyakkyawa ajin farko da ko a cikin Larabawan ma shi na daban ne. Dan sai an tona kafin a samu kamar shi mai kyau da kuma murjewar jiki. Allah ya bashi murɗaɗɗen jiki, don kallo ɗaya zaka masa kasancewa eh lallai tabbas shi ɗin soldaya ne. Hannunsa yasa yana kare hasken bulbs ɗin da har yanzu yake ɗaukar fuskar shi da idon shi. Sai da ya tabbatar sun yi nisa da barin wurin, kana ya sanya hannuwansa yana mata ɗaukar bebi. Cikin isa da takama, haɗi da izza ya fara tafiya da ita jikinsa. Duk inda ya ratsa, manyan ferimiyan ne da manyan bindiga. Fuskansu babu alamar raha, ga ferimiyan ɗin kiris kawai suke jira a ba su umarni, mutum ya yi mistake su mitsitsike shi kamar kiyashi. Har cikin ainihin fadar masarautar ya shiga, kasancewar masarautar ba baƙuwarsa ba ce. Duk kowa da kowa suna zaune, kasancewar sun ce sai sun ga biyunin Asha Anun da ta ringa faɗa ma kowa cewar ga biyuninta can da Allah bai yi uwa ɗaya uba ɗaya ne za su haife su ba. Ba in ji Ammi Laila ba, in ji Asha Anun ɗin Lajja da fafinta. Suna dab da shiga falon da suke zazzaune ta farka, ganin su a wani wurin na daban ne ya sanya ta ƙarasa watsakewa. Kan ƙafafunta ya dire ta duk da bai so hakan ba, amma ta shiga fisge-fisgen da ya sanya dole ya ajiye ta kan ƙafarta. Shi ne ya fara shiga da sallama a bakinsa, amma can ƙasan maƙoshi ya yi ta. Tana bayansa sai famar rakaɓewa take, duk kunya kuma ya biya da baibaye ta. Da gudu Asha ta janyo ta daga bayansa tana bayyana ta gaban dubban jama'ar falon. Zagaye ta suka yi gaba ɗayansu, kowa na rungume ta, cike da tarin farin cikin cewar sun samu ƙaruwar har mutane uku lokaci guda, wato Anne, Mira, Raiha. Cike da girmamawa ta shiga gaishe su, amsa ta suka shiga yi suna sanya mata albarka. Nan Eke ya gaisa da mazan, ƙyal idonsa akan Malik Taufik. Wata uwar harara Malik ya daso mishi, da ke gwani ne wajen iya shariya, sai ma ya ɗauke kansa tamkar bai gan shi ba. Fitan shi ya yi daga nan motar shi da ya zo da ita ya buɗe, yana ƙoƙarin shiga ya ji an riƙo hannunsa ta baya. Jalal Arif ya gani tsaye da su Malik Taufik ɗin da kuma Aliyo. Nan suka shiga masa iya shegen ya ɗauke yarinyar mutane ya gudu hotel, sai yau ake ganin idonsa. Duk ku ƙaraci iya shegenku, duk na san tarihin kowa, ‘'yan banza, har ƙara Jalal Arif ɗin. Shi ya nemi auren a barsa da kansa, ku kuwa fa, wani har da yajin 7 months ya ma matar, alhalin kuma yana son ta, shegen girman kai da miskilancin tsiya ya sanya shi kasa saduda. Ya yi maganar yana kallon Aliyo da ya sha kunu, tun kamin ya kai kan Malik Taufik ya furta, kai kuma ai wannan ɗan shishigin ne ya haɗa aurenka kamar yadda ya haɗa nawa, bai san dama su ne zaɓin ranmu ba. Nan AK ya sha jinin jikinsa, jin General Malik na shirin ɓallo masa ruwa gaban waɗannan shegun masu shegen sanya idon tsiya. Da ke duk wurin aka haɗa kowannensu sai ya matse suna sakin murmushin gefen baki, daga nan kowa ya kama gabansa. Bayan ya ce musu su dai su tsaya su gyara ƙasarsu, don wallahi saura ƙiris aikin da ya kai shi ya gama, shi ma ya dawo ƙasarsa baki ɗaya. Kasancewar shi kansa Jalal Arif ɗin DSS ne, ya sanya suka shirya zama, don dama duk iya aikinka wani ya dame ka ya shanye kamar dai AK. Daga nan wani ƙayataccen hotel ya nufa wanda ya yi booking nashi. Tsaye yake a gaban katafaren gilas ɗin da ke a ɗakin hotel ɗin da ya sauka. Idon samanne kan kyakkyawan gine-ginen da ke garin. Shi kansa garin yana masa kyau, yana kuma masa daɗi fiye da tunanin mai tunani. Garin ma'aiki guda, ai dole ka ji yana burge ka musamman da daddare. Ƙaran wayarsa da ke kan gado da ya ji ne ya sanya shi waigawa. Sannan a hankali ya soma tako zuwa jikin gadon. Ya kai hannunsa ya ɗauki wayar, ganin ummin shi ne Da wani ɗan guntun murmushi a saman fuskarsa ya amsa wayar. Ummu, me yasa kike son koyan takura yaronki ne 'yan kwanakin nan? Ya faɗi still murmushin bai bar kan fuskar nashi ba, jin abin da ta ce mai. Ɗan ɓata fuska kaɗan ya yi tare da furta naji, daga hakan wayar ya ƙare. Sai wani motsa kyakkyawar farar fuskar shi yake, shi a dole an takura mai. Tunda Um ɗin ta ce lallai ya baro ƙasar nan a gobe, ya bar Mira da 'yan uwanta su gana sosai. Aiki kaɗan ya yi a system nashi kana ya kwanta yana ƙoƙarin ture tunanin Mira da ke neman kutso kansa cikin rayuwarsa. Sai dai ina, duk ya ce so ya ce hakan, amma hakan ya faskara. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe.